To jama'a, abu na farko kenan a musulunci shine kashe da ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. To me ake nufi da Allah bai da abokin tarayya? Malamai suka ce in ka kore wa Allah abokin tarayya ko abokan tarayya a guri uku, to ka kore wa Allah abokan tarayya a ko'ina. Wajen rububiyya Allah, ka tabbatar da duk aikin da Allah ya yi ya shiga cikin zuciyarka cewa Allah shi kaɗai ya yi, ba wani annabi ko mala'ika, ba wani da ya kawo Allah gudunmawa ko ɗauki. Allah bai da leburori akan aikin shi. Duk aikin da Allah ya shi kaɗai ya sama, Allah shi kaɗai ya gina ta. Amma dubi gidanka, ba ginin magini ɗaya ba ne. Dole magini sai ya yi tare da leburorin shi, kafinta ya zo ya yi, mai shafe ya zo ya yi, electric wane ne, kowa ya zo ya aikin shi. To kar ka taɓa tunanin Allah a wajen ayyukan shi akwai sa hannun wani ko taimakon wani ko shawarar wani. Allah bai da wasu injiniyoyi waɗanda suke ba shi shawara. Wannan shi ake kira tauhidin rububiyya. Ka tabbatar da Allah shi kaɗai ne akan ayyukan shi. Sannan in ka tabbatar da haka, to sai ka tabbatar da kuma bautar da za ka yi wa Allah, to shi kaɗai ya cancanta kaiwa. Kar ka haɗa shi da shek wane, kar ka haɗa shi da sayyidi wane, kar ka haɗa shi da Imamu wane, kar ka haɗa shi da annabi wane, kar ka haɗa shi da wane. Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ka tabbatar mishi da wannan. In ka tabbatar da waɗannan abubuwa biyu, to saura ɗaya, shine tauhidul asma'i was sifat. Allah yana da wasu sunaye kyawawa, Allah da wasu maɗaukakan siffofi. Ka tabbatar da duk wani suna na Allah, Allah kaɗai yake da irin wannan sunan. Ko da ka ji wani da irin wannan sunan, ka ɗauka suna ne ya yi ɗaya, amma ma'anar ba irin ta ɗaya ba. Al'azizu sunan Allah ne. Ga kuma Ƙur'ani ya ba mu labari ga wani mutum a cikin ainihin zamanin Annabi Yusuf, sunan shi Al'aziz. Qalat imra'atul azizi, matar Al'azizu ta ce. To Al'azizu ɗin can na Misra, izza shi ba iri ɗaya ce da izza Allah ba. Sunan ne ya ɗaya, kamar yadda yake kai kanka kana da hannu, agogon da ke hannunka yana da hannu, da hannun da agogonka ke ɗaure da hannun agogonka irinsu ɗaya? Ashe dan suna ya yi ɗaya, ma'ana ba ta ɗaya. Don haka duk sunan da ya zama Allah yake da shi, ka tabbatar da cewa Allah kaɗai ya kaɗaiti da suna irin wannan mai ɗauke da wannan ma'anar. Haka siffa, duk wata siffa ka kai wa Allah rinto. Mutanen Makka na daga cikin kafiran da suka yi wa Allah rinto akan siffofin shi. Suka ɗibi sunaye da siffofin Allah suka baiwa sunayen gumakansu. Sunan Allah Al'ilahu, suka ɗauki wata gunkanyarsu ta mace suka sa mata Allatu. Sunan Allah Al'aziz, suka ɗauki wata gunkanyarsu ta mace suka sanya mata Al-Uzza. Sunan Allah Almannan, mai kyauta da ƙari, suka sanya wata gunkanyarsu Almanatu. Allah ya ce tilka kismatun dhiza, wannan rabo ne na ainihin zalunci. To wannan in ka tabbatar wa da Allah waɗannan siffofin, ka tabbatar da wannan tauhidin, to ka fara samun ainihin wato aƙidar musulunci. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Don haka ba za ka yi sallah don wane ba,